بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى.
Allah ya ce ka ce dukkanin ibadata gaba ɗaya da dukkanin ma rayuwata da dukkanin mutuwata ta Allah ce rabbul alamina. La sharika la.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Ya ce la sharika la, ubangijin da ba shi da abokin tarayya cikin komai a zatinsa da siffarsa da aikinsa da sunayensa. Wa bidhalika, da wannan tsantsar tauhidin aka umarce ni. Kaifa mu fa, mu ma da shi aka umarce mu. To yaya, ta yaya za mu yi mu hau nan? Yaya za ka zama sallarka da duk ibadarka da duk rayuwarka gaba ɗaya da mutuwarka ka sallama ta ga Allah rabbul alamin? To aiki ya sami. Ta ya za mu koyi da manzan Allah akan wannan? Tunda dai Allah ya yi masa umarnin ya hau kan nan, to ko ba a hau kan irin daidai shi wanda ya hau ba, ka hau ka biyo baya. To amma ya za a yi hakan ta faru? Na farko dai, kamar yadda ya ce sallarsa ga Allah take, to sai bawa ya zama cewa ɗin sallah tun daga farkon Allahu akbar ɗinka zuwa assalamu alaikum, gaɓarka na motsawa yin sallah take abinda aka ce ta yi, zuciyarka kuma Allah kaɗai take kallo. Sannan ya zama lillahi rabbil alamin nan tsantsa. An gane? Idan kana so kai sallah mai khushu'i wanda Allah kaɗai ne a zuciyarka, to karka ce to ai ba zai yiwu a ce in ta da sallah ban yi tunani ba. Abinda ake so, tunda Allah ya sa matsayin naka kenan, ba za ka iya tafiya ka mallaki zuciyarka kai saita ta kama ta ka ɗaure ta ba ga takalli akan ta kalli Allah kaɗai, kar ta tafi kasuwa, kar ta dawo gida, kar ta tafi wurin aiki. Wani kakkai waɗannan tunanukan ba za ka iya ba. To amma abin da za ka yi, duk lokacin da ta kalli wani abu ba Allah ba, sai ka samu aiki, sai ka dawo da ita zuwa ga Allah kuma. Da ta kauce ka dawo da ita, ta wannan yaƙin a cikin sallah. In kai haka duk ta tafi ga Allah ne, dan wannan aikin da kake shi ma dan Allah kake, ba shi kenan ba. To sallah kenan. Haka nan duk ibada gaba ɗaya, ko ɗanka za ka yi wa abu, ka ce dan Allah ne maka, kakka kalli dan ɗanka ne. Idan za ka bayar dan Allah, ka karɓa dan Allah, ka ce dan Allah, ka yi shiru dan Allah, to rayuwarka ta zama lillahi rabbil alamin kenan gaba ɗaya. To don haka a rinka a fara jarraba shi. Idan mutum ka bar abu baka jarraba ba, sai ka ga ba zai yiwu ba. Amma in ka fara jarraba, ka fara ragewa, sai ka rage. To na fassara. Wa ana wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Yace ni ne farkon mai miƙa waya ga Allah daga wannan al'umma.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Bayan ka ce sallarka da duk ibadarka da rayuwarka da rasuwarka ya Rasulallahi gaba ɗaya ta Allah ce rabbul alamina, kuma ka sake ce musu cewa yanzu na abgi rabban ghairallah, yanzu a ce in nemi yin sallama wa wani ubangiji ba Allah ba. Wannan ana faɗa masa ne ya gaya musu don ya yanke, don suna ta kallon wai wata rana ko annabi ya wai wai dawo. Ta ai la abgi ghairallahi rabba, har abada ba zan nufi wani ubangiji wani daban ba in ce shine ubangiji na. Kamar Allah, kamar an kamar manzo Allah ya ce, yaya za a ce Allah ya ce yaya za a ka nemi wani ubangiji ka ce wasu ubangiji, bayan kuma duk abin da za ka nuna ko me shi sunansa khalqu, to kuma shine rabbu kulli shay'in, rabbul khalqi kullihi, dukkanin halitta gaba ɗaya kullihim Allah ne ubangijinsu. To kuma ka ce kai ma ka sallama wa Allah, sai ka sako ƙasa kuma ka ce ga wani Allah kuma daban daga cikin halittarsa. Ai Allah ba zai zama kai masa kishiya ba inda a ce akwai kamarsa ne, to babu kamarsa, kowa ba Allah ba ne, halitta ne shi. To kuma to tunda baka ga wani ba sai ka sallama wa wanda kake da shi, sauran kuma ba Allah ba ne ba. Wa huwa rabbu kulli shay wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Allah ya ce shi ita kullu nafsin, dukkan rai ba za ta tsururuci wani zunubi ba ga wani rai sai dai a kanta. In kai zunubi ba ni kaiwa ba, kai za a rubuta wa kayi zunubi. Saboda haka idan wani ya ruɗe ka cewa ka yi zunubi, to yana so ya kai ka, ya tura ka wuta ne, shi wata ba yin zai ba yayi. To don haka ku sani cewa kowane rai abin da ta yi a kanta yake. Wala taziru waziratun wuzira ukhra, wata rai mai laifi ba za ta ɗauke laifin wata ran ba. Ba zan ce je ka kai zunubi yana kaina ba, ba a yin wannan. Je ka kai zunubi to eh yana kanka yana kaina, sai dai haka zai yi wannan. Domin idan kai zunubi da umarnin wani ko da shiryewar wani, to za a bashi kamasho, kai kuma ba za a hana ka naka ba. Kai kamashin ba sawa za a an ɗauke nasa an kawo maka ba, a'a, nasa yana nan naka yana nan. To don haka ba wata rai da take ɗauke laifin wata rai. Sannan gaba ɗaya da wanda ya laifin da wanda ma bai laifin ba, ila rabbikum marji'ukum, duk gaba ɗaya al'umma ga ubangiji za su koma gaba ɗaya. In an koma kuwa Allah ya ce fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, zai ba ku labari da abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin sa. Shi yasa duk abin da kai kira zuwa ga Allah, to ka bar shi a yanda ya samu. In an shirya falillahi alhamdu, in ba a shirya ba za a rungutsuma gaba ɗaya a tafi wajen Allah. In an je shi ya yi hukunci a cikin abin da kuka saba a kai. Ba wani kai dan wane ne, ni dan wane ne, to banni ni dan wane, kai ka je kai dan wane. Ila rabbina marji'una, wajen ubangijinmu za mu koma. In mun je sai ya ba mu labari akan sabanin da muke, sai ya faɗi wanda yake daidan, ya faɗi wanda ba daidan ba. Ba shi kenan ba. To kai dai faɗi dai abin da yake na damarka da zaka faɗa wanda ka sani, kuma sai kai aiki da abin da ka yarda da shi, shikenan. To
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa huwa allazi, ay huwa ishara na komawa zuwa wanda yake cewa annabi ya ce kul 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 ɗin nan, wanda shine Allah, to shine dai ja'ala lakum khala'ifal ardi, ku bayi shine ya sanya ku mamaya halifofi a ban ƙasa. Wani na maye wa wani. Warafa ba'dakum fawqa ba'din darajatin, kuma ya ɗaukaka darajar wasu akan wasu. Don haka wannan aya tana ishara zuwa mutane su dawo daga barin waɗansu hange-hange. Allah ya ce ya ɗaga wani akan wani. To wane ne aka ɗaga, waye kuma aka ɗaga a kansa? In ka duba sai ka ga kowa Ta wani ɓangaren an ɗaga shi a kanka, kai kuma an ɗaga ka a kansa ta wani ɓangaren. Yanzu duk mulkin mai mulki, duk kuɗin mai kuɗi da yake maɗaukaki, yake ganin shi ne maɗaukaki a kan waɗanda ba shi ba, to su ma suna da ɗaukaka da Allah ya musu, ya ɗaukaka su a kansa, ko ba su da koɗarin, ba su da mulki. Yanzu mai mulki duk yanda yake, ana ɗauke wuta a gidansa, sai an nemo wanda aka ɗaga shi a kansa, sai an nemo wanda ya san NEPA. Don me? Don Allah ya ɗaukaka wannan a kansa. A rannan sai ya kwana cikin duhu, sai sauro ya cije shi, sai duk sai ya yi wannan abu, sai an nemo wanda ya fi shi. An ɗaukaka wannan da sanin harkar wuta, shi bai san shi ba, mulkin ya iya. An fahimta? Idan mai kuɗi na tafiya da jib katuwar motarsa a daji sai ta mutu, sai bakanike ya tau gagab gagab, rafa a ba'arawun fauka ba'arin, ya kwana a dajin ba zai fito ba, sai wanda Allah ya ɗaga a kansa ya taimake shi, domin rafa a fauƙahu. To da haka ɗaga wannan kowa na da irin abin da Allah ya ɗaga shi akan wani. To haka yake. To kada kowa ya kowa hasada. To kada kowa ya kowa hasada. Ka yadda Allah ya baka abin da ya baka, shi ya bashi abin da ya bashi. Zaka ga yanzu wani ya fito shi bai ma iya nefa ba, bai iya gyaran komai ba, ba komai ba, kuma ba shi da riga mai kyau ba komai, ya fito. Amma kai baka san an ɗaga shi akan ka a imani ba kuma. Kai kuma kana da kuɗi, kana da kaza. Rafa ba zahun fauka ba. Da haka mutum ya sallama wa Allah dai cikin bayansa, kuma ka girmama kowa da abin da Allah ya keɓance shi da shi. Kuma duk ɗaukaka da kake gani ta duniya kowace iri ce, da ta ilimi ɗin, da ta kuɗi, da ta mulki, da ta bautar Allah ma, gaba ɗaya Allah ya yi ne don me? Liyabluwakum fi ma atakum, don ya jarrabe ku cikin abin da ya baku. Kai mai kuɗi kai ɗagawa ka ce ba abin da ba zan iya wa kaina ba. Kuma har waɗansu fa suke cewa su za su iya azurtawa. A midiya ɗin nan wani cewa in ya ga dama zai azurta mutum kaza wai a cikin kwana kaza. Sha sha sha. To yanzu sai ya ce eh to na ga dama. Yana faɗan na ga dama an janye lumfashin ya mutu. Ina damar? Waye azurta? Bai azurta kowa ba, shi ma ya tafi. Mutane su daina shiga gonar da ba tasu ba. Da haka duk wanda Allah ya ba kuɗi ko ya ba mulki, an baka makami na jarraba ne. Jarraba ce in ka ci shine in mai mulki ne kai adalci, kai abin da ya ce ka lalaba ka tafi. Idan kai mai kuɗi ne, kai sadaka, kai kyauta, kai taimako, kai ma ka ɗan ci, ka lalaba ka tafi. To ka ci jarraba, baka kauce da abin da Allah ya baka na kuɗi ba. Idan kai malami ne, ka yi ƙoƙari Allah ya taimake ka, kada 'yan ziga su ringa ziga ka, ka kauce hanya, ko wani kwaɗayi ya sa ka kauce hanya, ko son shuhura ya sa ka kauce hanya. Idan kai abidi ne, kai kana cikin ibada, ka fito shi kenan, kana da wata alama ta aiwa na mai bauta ne, ka fito kana su koyar da kai haka, kai ga abidi. Ko ka ringa faɗar wani abu cewa ka riski kaza, ka riski kaza, Allah ya ma kaza, ka ga kaza, me ka gani? A'a. Kada a jarrabe ka da abin da aka baka in ma na hasken ne. Allah ya ba da ɗaukaka ta duniya kowace kala don ya jarrabi bayi da wannan ɗaukakar. To Allah ya ce inna rabbaka sari'ul iqabi, haƙiƙa Ubangiji shine mai gaggawar yin akuba ga wanda ya saɓe shi tun a duniya. In ya ga dama, gashi nan koyar muna kallo, wasu zaka ga sun yi abin da suka yi mara kyau tun a duniya, kuma sun fara haɗuwa da abin da suke haɗuwa da shi mara kyau. Sari'ul iqabi kenan. Wa innahu lagafurur rahim, amma Ubangiji mai gafara ne, mai rahama ne ga bayinsa. A nan duniya in aka yi aiki mara kyau ko ka yi saɓo, sai a ce wa mala'ikun da suke rubuta saɓo, ku ɗan saurara ko zai tuba. Idan baka tuba ba, in ka tuba shikenan ba za ma a rubuta kayi ba. Idan kuma an rubuta ɗin baka tuba ba, sai zuwa can wani lokaci sai ka tuba, sai kuma a shafe. To ai kaga rahama Allah ta isa ga bayinsa. Kuma a tashi da shi ma zunubin ranar alkiyama, ka tashi da zunubin naka, Allah ce na yafe maka tafi. Wai mai bin bashin Allah bare ya ce dan me zaka yafe masa? Wai ke bin Allah bashi? Ai a nan za a ce Alhaji ya za a yi kai haka?
Wani irin yan bakin ciki ɗin nan kaga eh za ka same su suna tare da irin waɗannan. An yi abu a ce Alhaji ai da ba ya masa wannan mutum. To Allah shi in ya ce yayi zai ce za a yi dan me? To Allah yana da gafara ya da rahama. Allah ka kalle mu da rahamaka da gafararka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به، فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan sura da muka tashi yanzu ita ce ake kira Suratul A'rafi. Sura da ta ƙare ita ce Suratul An'ami. Suratul An'ami tana dangantaka da wannan sura da aka karanta. Surar da muka karanta dai, wadda tun bara muka taho cikinta, ta ƙunshi abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mu sa hankalinmu mu ji abin da muka karɓa daga Allah a cikin wannan sura. An daɗe ana karantawa a hankali a hankali a hankali, amma lallai wannan sura tana da abubuwan izina a ciki. Ko da yake ba za a ce a zauna a ta ƙirƙirga kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ba, amma a dunkule dai Allah ya nuna wato irin ikonsa da mulkinsa, ya bayyana irin ƙarfinsa da ƙudurarsa akan bayi, da cewa shi yake juya abin da yake so ya yiwu, ba bayi ne suke yin abin da suke so su yi ba. Wannan sura ta ƙunshi wannan. Sannan muhimmin abin da ta ƙunsa wannan gina tauhidi tsantsa a zuciya, musamman ƙarshe-ƙarshen nan da ta taho, da Allah yake umartar manzansa cewa ka ce musu kai da sallarka da ibadarka da rayuwarka da mutuwarka duk tawa ce. Ana kada bayi akan cewa su karkada komai a zuciyarsu su bar wa Allah, dama nasa ne, su kuma na waye? Su ma na Allah ne, shikenan. Saboda haka wannan sura ta bayyana nau'i daban-daban na irin abubuwan da Allah ya haramta wa bayi da abin da ya halatta musu. Allah ya faɗi abin da ya halatta wa bayi, ya faɗi abin da ya haramta musu dalla-dalla. Sannan Allah ya bayyana kunyata ta mushrikai a cikin wannan sura, ta inda yake cewa annabi tambaye su kaza, duk abin da aka ce a tambaye su ba su da hujja. Allah ya ce to in ba su da hujja, qul falillahi alhujjatul baligha, ka ce hujja tana wurin Allah. Wannan dai dukkanin musamman masu wa'azi da za su ɗauki salo na irin abin da ya zo a wannan surar, lalle za su cimma nasara cikin abin da suke so. Ba su kaɗai ba, masu tijara, masu mulki, duk suna da abubuwan karɓa a cikin wannan sura wanda wannan sura ta koyar da mu a ciki. Amma babban dai abin da hadafi a cikin sura shine gina tauhidi da bayyana a ga ikon Allah ƙarara. Kaga ai gashi nan abin da muka karanta a baya, wanda Allah yake gaya mana cewa waɗannan abubuwa ayoyi ne amma ga waɗanda suke tunani. Yana jawo hankalinmu akan me yasa ne muke taka ƙasa muna ta tafiya ba ma tunanin shimfiɗarta da wanda ya shimfiɗa ta. Me yasa kake ɗaga kanka sama ka tafi daga nan, in a jirgi za ka tafi, in a mota za ka tafi sharara, ba inda ka je ka ƙura rumfar wannan ta sama. Ko ina ka je ba za ka ga an taɓa ganin wanda ya tafiya a ban ƙasa ko a me ya tafi da waɗannan 'yan kwalkwale-kwalkwalen da suke ta yi tura a ce an je inda to rumfar ta ƙare. Kowace rumfa ana zuwa ƙarshen ta, to rumfar sama ina ne ƙarshen ta? To duk wannan baya kiran mu zuwa mu kalli irin kudura ta Allah, mu ƙara girmama shi. A Ciki musamman bana inda muka tashi, wa ma qadarullaha haqqa qadari, bayi ba su girmama Allah iyayen da girmansa yake ba. Mun yi maganganu da yawa akan wannan. To ƴan uwa, wannan sura dai kira take akan a yi tauhidi, a girmama Allah, a zauna kan abin da ya ce shine za a ce. Allah ya dinga magana da Annabi Muhammadu cewa ya ce musu wa ya harama kaza, wa ya haramta kaza, wala zakarain harrama amil unsayeni, haka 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 haka. Saboda haka mutum baya da halal baya da haram a addini nasa, ba shi da shi sai wanda Allah ya haramta masa ya halatta masa. Duk wanda ya zo ya ce mana ga yanzu zamani ya zo wani abu ya tsaurara, ya kamata wani nasi wai a buɗa shi wai a sauƙaƙa shi, ba kyau wannan. Duk musuluncinka gaskiya ka koma baya. Akwai nassosi da suke da alamar hanyoyi da yawa a cikinsu. Idan cikin wannan a nassin na Allah ka hango wata hanya da wannan nassin shi ma ya ƙunshe ta, sai ka haska mana, ba mu santa ba sai mu bi ta, saboda dama nassin Qur'anin ma da shi a ciki mu ba mu gane ba. Amma abin da bai da alaka da nassin Allah ya kulle ƙofa, domin nassosi akwai wanda Allah ya kulle ƙofa, dole haka za a yi. Yanzu da Allah yake cewa wanda duk matarsa ta mutu, wanda duk mijinta ya mutu, iddar da za ta yi arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10, ba wanda ya so ya ce mana za a ƙara yini ɗaya ko a rage, saboda Allah ya yanke, ba ijtihadi a cikin wannan, ba komai. Amma wasu nasosin sai kaga suna da wuri. Yanzu kamar da aka ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun, matan da aka sake su lalle su tsaya su yi sauraron ƙuri'i guda uku. To sai a ce ƙuri'i, to su jini guda uku, wani ya ce a ba jini ba fa, tsarki guda uku. To duk wannan akwai kafa na kowa ya zo da hujja da ya fahimta cewa nan kaza ake nufi kan, saboda kalmar ta iya ɗaukar dubbin. Amma inda abin da ba zai iya ɗaukar wata kafa ba, a bar abu haka yake. Abin da yasa nake faɗar haka, akwai waɗansu waɗanda suke ganin za su iya ijtihadi saboda wai zamani ya zo da za a bar wani abin wanda kuma Allah ya ce. Hatta da magana bayi ɗin nan da ake ta yi cewa ai yanzu bayi tunda tura an soke bauta an me, to bauta tana da dalilan da yake jawa a yi ta. Ko yau suka zo za mu yi ta, za a samu bayi ko yau dalilan suka dawo, domin Allah ya aje surori da ayoyi nasu da hukunce-hukunce da kansa ya faɗa, bai soke ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da hukunce-hukunce da komai, sahabbai duk sun tafi akan haka. To zamani ne zai canja mana? In ba sababin abin da ya babu shi shikenan, da ba ci aka dole sai an yi bautar ba ko, amma in sababin ya zo fa so za a yi. To Allah ya taimake mu. Wannan sura da ake ce mata suratul a'rafi, ana kiranta da suratul a'rafi saboda kalmar da ta zo a cikinta, wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisima. Akwai kalmar a'rafi a ciki, saboda haka shi yasa ake ce mata suratul a'rafi. Kuma 'yan Makka ce, Makkiya ce, sai dai ayoyi guda biyar ko guda takwas in ji wasu da cewa su waɗannan 'yan Madina ne, daga cewa wasu al'umma ƙarya da zuwa wa izina ta kanal jabala, waɗannan an ce su a Madina aka saukar da su. Kuma ayoyinta 200 ne da biyar a ƙirga ta mutanen Basra, ko 206 a ƙirga ta mutanen Kufa ko mutanen Makka. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim sad. Wannan kalmomi sai a jingina wa wanda ya saukar da littafin, shi ya san su, ba wanda ya san su sai shi. Duk abin da za a faɗa za a faɗa dai, amma da alif da lam da mimi da sadi a nan da suka haɗe gaba ɗaya a ce Allah ya ce kaza, a'a, wannan an fi jingina. Abdullahi dan Abbas yakan yi magana akan irin waɗannan, wasu malamai ma sukan yi magana akan irin waɗannan, ce alifin kaza, lamin kaza, mimin kaza, wannan kaza. Amma dai wannan tana daga cikin mutashabihu wanda ba wanda ya san su sai Allah. Wanda kuma suka ce sun san su, la'alla Allah ya buɗa musu wani abu, amma dai abin da malamai mafi yawa suka tafi akai a ce Allah kai ka san me kake nufi da wannan haruffa. To ai hakan kuma ya shine asalan mafi sauƙi. Allah ce kitabun unzila ilaika, Allah littafi ya annabi Muhammadu littafi ne mai girma da muka saukar gare ka. Wannan khidaba ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake yi da annabinsa, yake cewa littafi ne muka saukar maka, shine alqur'ani. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada harajun kunci ya tabbata cikin kirjinka ya annabin Allah, minhu daga wannan saukar wannan alqur'ani, dan za a karyata ka, kada ka ji kunci a kirjinka. Da wannan hanin da wa ake cewa fala yakun fi sadrika harajun? Allah ne yake hani cewa kada kunci ya tabbata cikin kirjinka. To annabin ake hanawa ko kuncin ake wa umarnin? Haraju shine fa'ilin ai. Kai kunci kakka sake ka zauna mu cikin ƙirjin annabi na. Kuncin hanin akan kuncin yake. Fala yakun harajun fi sadrika ya rasulullah, kada haraj ya zama tabbata cikin kirjinka ya annabin Allah. Kaga haraj din ake abu na kenan. Duk wannan dai tasliya ce. Allah na lallashin annabinsa sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya daina damuwa da abin da makiya da mushrikai suke jajjefa masa kalmomi ko suke yin taɓa-taɓai da suke na alkur'ani, su ce sihiri ne, su ce bokanci ne, su ce kaza kaza. Kada ka damu a cikin kirjinka ya annabin Allah. Wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin. Ya annabin Allah, qad na'lamu innahu la yuhzinuka allazi yaquluna. Mun san abin da suke faɗa yana bata maka, amma ba ƙareta ka suke ba, walakinnahum bi ayati llahi yajhadun. Da haka wannan lallashi ne Allah yake cewa fala yakun fi sadrika harajun min litunzira bihi wa dhikra lil muttaqin, lallai lil mu'minin. Wannan alqur'ani mun saukan maka da shi ya annabin Allah dan kai gargaɗi da shi kuma dan ka tunatar da muminai da shi. Alqur'ani tunatarwa ne ga wanda dama can yake faɗake ya ƙara tunawa, wanda kuma baya faɗake a gaya masa. Saboda shi alqur'ani idan ya zo ya ce kada kai sata, to ɓarawo an ce dena, kai kuma da ba ka yi fa kakka yi. Saboda haka shi umarni na alkur'ani wanda yake yin abu in hani ne ya bari, idan kuma baya yi kar ya yi. In kuma umarni aka yi kai da kake yi kamar an ce ci gaba, wanda baya yi kuma yi. To alkur'ani haka yake a tadarsa kenan. To
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ittabi'u ma unzila ilaykum, ku ci gaba da bin abin da aka saukan muku annabi kai da sahabbanka, wanda aka saukan muku min rabbikum daga Ubangijinku, shine alqur'ani, ay alqur'ana shine alqur'ani. Wala tattabi'u min dunihi awliya'a, kada ku riƙi wani Allah a matsayin waliyi, waliyai, ka ku riƙi waliyai min dunillahi, min dunihi ba Allah ba, ku riƙi wani waliyi ba Allah ba, kar ku yi wannan. To di'una hum da za ku bi su. Wannan lalle ayar tana maganar zargi akan waɗanda suke riƙon waliyai su bar Allah. To wace walittakar ake cewa kada a riƙi ma'abotanta? La tattakhidhu min dunihi awliya. Wani waliyin? Wilaya kala biyu ce, akwai walittaka, akwai waliyun min dunillahi, akwai waliyun fillahi. Wannan wanda aka hana kada a riƙe shi masoyi shine waliyun min dunillahi. Wanne ne waliyun min dunillahi? Shine dukkan wanda yake ba tafarkin Allah yake ba, ba Allah yake bi ba, ka riƙe shi ka bar Allah, ka bar tafarkin Allah, wannan min dunillahi ne. An gane? Duk wani wanda yake ba tafarkin Allah yake ba, shu'umanci gare shi, kowaye shi, kakka riƙe shi waliyi, ma'ana waliyi majibincin lamarinka wanda za ka bi shi. Amma duk wanda zai bi wani wanda shi Allah yake bi, akan tafarkin Allah yake, waye wanda duk wanda zahirarsa, sulukinsa, tafiyarsa ta tabbata kadai Allah ya dosa, ya sunan wannan? Tunda dai ai bai zama abun jayayya cewa Allah yana da waliyai ba. Ko akwai wani jayayya? Babu. Duk duniya masani da zai ce Allah ba shi da waliyai.
Tunda ya faɗa yana da su, yana da su, yana da su. To in yana da su, suwaye waliyan? Abu ne mai sauƙi. Duk mutumin da ya zama kai a cikin abokan, kana da abokai guda 10, ka bambance wanda ya fi bin Allah a cikinsu. Abokanka ne yau da gobe, kai ka san wanda shi wannan Allah ne a zuciyarsa, Allah ne a aikinsa. Wannan za ka rarrabe. To duk wanda ya zama kaga aikinsa a zahiri Allah, a zuciyarsa Allah ya dosa kadai, to wannan shine wali, ba wani ba ne. To yanzu wannan za ka jibince shi, ka karɓa daga wurinsa, ka ji abin da ya ce maka yi mana. To yin wannan shine bi ɗin ai. To an hana ai wannan kuma? Su Abubakar ne fa waliyan, su Umar, su Usman, su ne waliyai. Tunda ba annabawa ba ne, duk wanda ba annabi ba ne ba wali ne, in dai ya bi Allah da kyau, ba shi kenan ba. Duk wanda ba, tunda ba babu dai annabi a yanzu, to duk wanda ya kai kumma wajen bin Allah aka yi masa shaida na Allah ne, to sunansa kenan wali. To za ka ƙi karɓar gaskiya ko ka karɓo ta shirya daga wannan wanda ka tabbatar da na Allah ne? Sai ba za ka ƙi karɓa ba. To karɓar kuma shine riƙonsa waliyi ɗin, binsa cikin wannan hanyar Allah shine ka riƙe shi wali. To wannan ba a hana ba. Dan ma abin da Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a, la tattakhidhul kafirina, kakku riƙi waliyai awliya'a. To ku riƙi wa muminai awliya'a. Akasin kakku riƙi kafirai, ku riƙi muminai, su ne awliya'u. Min dunil muminina ma, in ba muminai ba. So kaga ana almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. To nan duk walitaka lafiya lau, kuma bi ma lafiya lau, riƙon su lafiya lau. Me yasa? Saboda Allah ne ya umarni, shi ya ce wata bi sabila man anaba ilayya. Neman wanda zaka bi kake yi, to bi tafarkin wanda kaga shi ya doso gare ni, inda za shi nan zaka zo kai ma. To sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya taho gare ni. Shi tafarkin wannan nawa ya tafarkin shi? Ashe wali yana da tafarki ne? Bai da wani tafarki sai nawa? Sai na Allah. Haka Allah ya sani, shi yasa ya ce abu tafarkin nasa. Saboda haka inda duk ake kore kan abu tafarkin waliyi, to min dunillahi shine wanda ba Allah ya dosa ba. Ko tallan yake muku a baki da cewa Allah ya dosa, kuka ga ba shi ya dosa ba, ku kauce. Yawwa, ba wai sai yana abin nan ba, sai ka kauce. Amma wannan bai hana sanda ya dawo ka dawo ba kai ma. Amma kai dai ya zama Allah ne a zuciyarka, to insha Allah Allah zai bayyana maka gaskiyar kuma. To kaji, wala tattakhidhu min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun. Kaɗan ƙwarai ake samun masu wa'aztuwa da irin waɗannan maganganu da Allah yake yi.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Wa kam ice khabariya mafa'ulun, kam ɗin khabariya ce, wai ba istifhamiya ba ce kenan, khabariya ce kuma mafa'uli ce. Me fa'ilin, me abin, me fi ina fi'ilin nata a shafe yake? Ai a halakana kam min qaryatin, mun halakar da da yawa daga alƙaryu, in ji Allah. Alƙarya ake halakarwa ko mutanen alƙarya? Sai ya ce uri da ahluha, ana nufin an halakar da mutanen alƙarya. Me yasa Allah ya halakar da su? Saboda ba su bi shi ba, kuma bayansa ne ya ce kuma su bi shi, kuma ya bayyana musu, kuma sun ji, kuma suka ce a'a, shi kuma ya halakar da su. Allah ce fa ja'aha ba'suna bayatan, sai azaban mu ta zo musu bayatan da daddare, wasu daga ciki kenan. Aw hum qa'iluna, ko kuma wasu daga ciki azaban mu ta zo musu lokacin suna qailula. Abinda ake nufi qailula, hutun rana ba baccin rana ba. Wani ɗan lokaci ne wanda Larabawa musamman dai da suke warewa kawai don su bacci. In ma ba za a yi baccin ba, a huta, ba kasuwa ba komai, sai an zauna sai an huta wannan lokacin. To waɗansu daga wancan lokacin su ma suna da wannan lokaci. Allah ya ce to lamarinmu sai ya zo musu suna cikin hutu, sai mufaja'atan sai ga azaba tana zubo musu, kuma sun tafi kenan. To wannan ba wai mutanen da da suke yin kailula ba ko suna kaza, a'a, lalle wannan Izina ne da abin da za a lura da shi na kiyaye Allah, don waɗannan duk halin da azaba ta same su ba maganar tuba, sun tafi kenan kamar yadda na faɗa. To bawan Allah, baka tsammanin kana tafka alfasha, baka kuma da niyyar tuba, ka kwanta da daddare, da safe a fito da gawarka. Bayatan auhum qa'ilun din kenan. Abu ya zo da daddare ya tafi da kai kenan. Kuma gashi kana kallo ba abu, akwai sample, akwai wanda kun magana sai da safe, sai da safe, yaya za mu je wajen nan, lafiyar salau ya shiga, kai ka fito shi bai fito ba. To baka tunan wata rana kai ne za ka fito wani bai fito ba, ai kai ne ba za ka fito ba wani ya fito. To don haka ashe mutum ya zama cikin shiri kenan kawai. Sabo lallai kowane lokaci, musamman wannan lokacin da muke ciki, wani iri ne ma wani wato saɓan ƙara kusanto mutane yake. Yadda kake gudu din, kana gudu, in kai baya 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 tuntuɓe za ka yi da shi, in kai nan haka, in kai nan haka, sai dai a sa himma ƙwarai da ƙinsa ƙwarai da taku a guje ƙwarai da kaucewa ƙwarai. Wannan waya, wannan waya yanzu, wannan waya yanzu, kana ba kowa, ba ga kowa ba, sai kai saban da za a halakar da alƙarya a cikinta. Ka shiga wasu wurare, ka shiga wasu abubuwa da duk Allah ya hana matsala, duk gashi nan. In ka fita yanzu, yanzu lokacin da can da ake da zamani na baya can, wanda yake ƙasa irin ta musulunci kamar a nan, to ba yadda za a yi ga mace tsirara, babu ta yadda za a yi, ta yadda za a yi ma babu. Kenan kaga an ƙoƙari idansa ya kiyayu daga ma bai ma gani ba, bare zuciyarsa ta ɗarsa wani abu. Tunda mata ne za su fita unguwa sai da daddare ko za a je inda za a je, ko kuma da duku-duku a je a dawo, ko kuma an fita da safen ba za a dawo ba sai da daddare, hanyar ma babu su. To ya yanzu baka je Enugu ba, baka je ko ina ba. Allah, in ka je Enugu akai ka kai kanka dama a garin naka da kake takama na musuluncin ne, da ka fita a layinka ba wani wuri. To ya abin? To kaga sai dai neman tsarin Allah kawai. To.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Fama kana da'awahum, Allah ya ce waɗanda muka saukar da azaba a kansu da daddare ko kuma lokacin hantsi, ba abin da suka raya, ba abin da suka ce iz ja'ahum ba'asuna, lokacin da azaban mu ta zo musu, illa an qalu inna kunna zalimin. Sai suka yi firici da ɓannansu, suka ce ba mu da wani abin cewa Allah, ga azabarka ta zo kuma mu mun san dama azzalimai ne. Shikenan. To wannan kuma wani abu ne a wajen Allah? Sai da ya zo maka da azaba ka ce kai ka da azalimi ne? Baka da uzuri. So ake kafin ta zo ne zaka ce Allah na dai gana saba maka kuma bai kamata ba, ina bawa kana sarki, don haka Allah na tuba na bari, kuma ka yafe mu Allah, ba kuma wanda zai yi wannan yafiyar in ba kai ba. Shikenan, a sannan kuma abu ya warware. Amma sai da ka ga haza, in ji ba abin nan, sannan za ka ce kuma kai wa a ina babu. To.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, Ubangiji yayi rantsuwa ice wallahi sai mun tambayi al'ummatan da muka aiko wa annabawanmu a ranar alkiyama, sai mun tambaye su yaya suka amsa wa annabawan namu, me ijabar su ga annabawan namu. Sai Allah ya tambayi wannan. Babu karo na akan abin da Allah yake faɗa a cikin waɗansu ayoyin cewa fa yawma wala yus'alu an zunubihimul mujrimun, ko kuma ma salakakum fi saqar. Anan duk tambaya Allah yake yi. Nan kuma ya a wani wurin ya ce kuma fa yawma idhin la yus'alu an zambi insun wala jan. Kai Ba za mu tambayi mutum ko aljan daga zunubinsa ba, saboda mun sani. To nan kuma gashi yana cewa wallahi sai mun yi tambaya. To saboda alkiyamar fage-fage ne, wuri-wuri ne, zango-zango ne. A wani zangon ba za a yi tambayar ba, a wani zangon za a yi. Yanzu ma salaka kun fi saƙar, ai har ma sun shiga cikin wutar. Za a tambaye su a ce to ku ƴan wuta, wai me ya kawo ku nan cikin wuta ne? Tambayar ma irin wannan, wato tambayar istihza'i ake ce mata. Sai kuma su shiga bayani, sun zaci wani bayanin wani amfani zai musu. Lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Su ce ai sallah ce ba ma yi, an ce mi sallah ba mi ba, ba ma ciyar da miskini, mun karyata ranar alkiyama, yau kuma ga mu cikin ta. To ba kuma wannan bayanin amfani zai musu ba. Allah ya ce lallai sai mun tambayi waɗanda muka aiko wa manzanni su zo musu, me suka amsa wa manzanni. Wala nas'alanna al-mursalin, manzannin ma ba za mu ƙyale su ban ji Allah, su ma sai mun tambaye su. A can wani wuri Allah ke ce yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Masana Allah kenan. Eh, da daɗi aiwa masani tambaya. Allah ya tara su ya ce da kuka je kuka isar da saƙona, me amsar da aka baku? Sai suka ce ba mu sani ba, ba mu da ilimi na amsar. Ai to ba su da ilimin amsar kuma da suka zo suka gama magana ba su ji abin da aka ansa ba, ba wanda ya ji abin da aka ce. Ai sun ji. To me yasa ba su ce eh kaza da kaza suka ce ba? To sun kalli mai tambayar, sun kalli mai tambayar cewa masanin ne, ba abin da za su faɗa shi ne ake nufi ba, tambayar dai ake so a yi musu kawai, kuma an musu, kuma su ma sun amsa da sun mai da ilimi gare shi. La ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Allah ai kai ne masani na gaske. Kan mu je mu faɗi wani abin da bayan amsawar wannan akwai wata amsawar da ba mu ji ba, amma kai ka ji, dan kai masanin gaibu ne. To Allah ya ce sai mun yi wannan tambayar. Wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Fala naqussanna alaihim bi ilmin. Allah ya ce kuma za mu ba su labarin komai da komai, kuma bi ilmin, ai ilmin, a bisa ilimi. Ba za mu faɗi abin da mu faɗi wani abu mu bar wani abu ba, a'a, za mu gaya musu labarin komai filla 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 filla, kuma akan sani na yaƙini. Allah ya ce wa ma kunna ga'ibin, ai ba waɗanda ba sa nan ba ne sanda bayin suke nan, mu ai ba mu kasance waɗanda ba ma nan ba, in ji Allah. Babu wani hadasun ko fa'ilu hadasin ko zamanu hadasin ko kuma makanu hadasin illa ya alamuhu Allah. Ba wani abu da zai faru ko ya yake a cikin Allah a daina a bar abu haka yana ɗauka hankali na motsi. Babu wani abin da zai kasance ko wanda zai kasantar da shi ko a inda za a kasantar ko zamanin da za a yi, Allah sai yana kallo. Ka ce to ka kalli cewa ka kalle ka, ka kalli waninka, ka kalli wannan, ka kalli wannan, duk abin da yake kyas da shigarsa da fitarsa da motsinsa da shirinsa, Allah ce makunna ga'ibin, muna nan muna kallo. Ka kalli Najeriya, ka kalli duniya ta yanzu, ka kalli duniya ta da, duka kowa a motsinsa a cikin gida ko a waje, makunna ga'ibina tana nan. Ya aka yi, ya za a yi haka? Laisa ka mislihi shay'un. Eh, ba zuciyarka haƙuri ba za ta iya hangowa ba yanda abin yake. Eh, ko CCTV ce zai kaga da inda take ɗauka, wani wurin inda bata kai ba ba za ta ɗauka ba. Eh, to kaji. To amma shi Allah ko a ina komai, ba kuma kai mutum ba, abin da dabba take yana kallo, a ruwa take yana kallo, a tudu take yana kallo, a sama take yana kallo. Subhanallah, a girmama Allah, subhanallah.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wal waznu yawma iznil haqq, ya ce awo na aikin bayi Ko kuma takaddunsu a wannan rana, ranar da za mu yi wannan tambayar ga manzanni da su waɗanda aka aiko wa manzannin, shine ranar alkiyama. Alhaqqu ai adalci ne awon, ai awo na adalci sifa ne na wazanu ɗin. To saboda matsabar kasancewar awo ne na adalci, sai zama awon shine ma adalci. Yace adalci ne. Wato an samu saɓanin malamai akan cewa menene abin da za a yi awon, kuma wani irin ne ma'aunin. Waɗansu suka ce awon da za a yi ayyukan bayi za a auna. Wasu suka ce a'a, gaɓoɓin da bayin suka yi aikin su za a auna. Wasu suka ce a'a, takaddun da ake rubuta na aikin bayin shi za a auna. Wanda suka ce takaddun za a auna suka ce ai ga hadisai da suka zo, wa qablahu anil nususil warida ka qissatil bidaqatil munfarida an mi'atin miqdara maddil basari, menene miqdara maddil basari, haka dai. Wato akwai nassosi da suka zo kamar da wannan mai waƙa yake faɗa, ya ce ka qissatil bidaqatil munfarida, kamar kissan nan ta wata takarda guda ɗaya, an mi'atin, wadda aka fitar da ita daga guda 100, miqdara maddil basari, kowace ɗaya shi ya ji alkiyama da takaddu guda 100 na ayyukansa, kowace ɗaya miqdara maddil basari, girmanta da abin da yake rubuce a cikinta, an ta rubutu, an ta rubutu, kamar iya inda ganinka zai ƙare, amma duk munanan ayyuka ne a kowace ɗaya. Sai guda ɗaya tak aka gama karanta masa kaf, ya zugun ya san ya tafi. Aka auna waɗannan munayen mugayen ayyukan akan mizani, ya ga halaka ƙarara. Sai aka ce amma akwai wata guda ɗaya, ita ba auna ba. Wani guda ɗaya, wannan guda 99 duk sun sha nauyi, a ɗauko guda ɗaya. Sai aka ɗauko ta guda ɗaya, ana sa ta sai ta rinjaye duk guda 99. Ashe la ilaha illallah ce Muhammadu Rasulullah, ya yi ta da gaskiya, Allah ya karɓa, duk tafi ƙarfin waɗancan gaba ɗaya. Faraja hatha ya laha min bushiri. Saboda haka sai ta rinjaye wannan. Shine yake so akhrajahu Ibn Majatin wa Tirmizi, qala sahihun hasanul akhizi. Hadisan wannan hadisin takaddar Imam Tirmidhi ya fidda shi, haka nan Ibn Majah ya fidda shi, haka nan Baihaqi ya fidda shi, haka nan Mustadrak, ibn sahibul Mustadrak Hakim ya fidda su wannan hadisin. To kaga a wannan hujja me aka auna? Takarda. To shi kenan takardun aikin bayi ake aunawa, haka wasu malaman suka tafi. Wasu suka ce a'a, aikin bayin ake aunawa. Idan kai sallah a ranar alkiyama za a mai da ita jiki. Sallah ai ma'ana ce, ina take yanzu sallar da kai ta isha? To ita za a mai da ita jiki ta hau mizani, sadakarka ta hau mizani, zakarka ta hau mizani, gaskiyarka da wa'azinka duk ya zama a wani abu da za a gan shi a ɗauna shi mizani. Haka aikin sabo da a mai da shi jiki shi ba ya hau mizani. Saboda me suka kawo hujja cewa Allah yake cewa wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha. Ko kakane aikin naka dan ko gwargwadon ƙwayar komayya, sai mun zo da shi aikin mun aune shi, domin ya ishe mu mu masu wato isassu wurin iya hisabi, in ji Allah. To dan haka kenan kaga a nan aiki za a auna, in ji waɗannan. Wasu kuma suka ce a'a, ba aiki ba za a auna ba, ita su gaɓoɓin ne ake aunawa na aiki. Bakin da ya yi la ilaha illallahu, gabar shi za a auna a ga yawan la ilaha illa, an ɗora shi sai a ga yawan aikin da ya harshen, hannun da ya miƙa da an ɗora shi duk aikin da ya na alheri da ya shari sai a gani, ƙafa haka su za a auna. Su ko mai hujjar su, hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud, dama Abdullahi dan Mas'ud dan siriri ne haka, sahabi ya tsaba ilimi. Wata rana a gaban Annabi tare da cikin sahabbai, sai zai hau wani wuri sama, sai makyangamarsa, ƙashin ƙwaurinsa sai ya yaye, sai suka ga kafar haka, sai wani ya ce wannan kafa Sai annabi ya ce wannan kafa da kake gani ranar alkiyama nauyinta a mizani ya fi dutsen Uhud. To a nan kuma me za a auna? Eh, to kaga gaɓoɓi gaɓoɓi. To da haka akwai saɓanin malamai cewa a nan me za a auna ɗin, wannan kenan. To sai aka zo kuma wurin shi kansa mizanin. A wani wuri a Alƙur'ani Allah ya ce mizani, ya faɗe shi guda ɗaya, a wani wuri kuma ya ce mawazinu, ma'aunai. To yaya abin yake? Shi ma sai malamai suka ce eh, inda aka ce mizani ko ma'aunai duka magana ce ta ayyukan da za a auna yawansu, amma mizanin guda ɗaya ne, ba kowane mizani ba ne daban daban. An fahimta? Wasu suka ce haka ne. To sannan kuma shi awon da za a yi ɗin, wa za a yi wa awon? Mumini da kafiri ko mumini kaɗai? Musulmai. Tunda ai su kafiran suna da hasanan ne. Ai abin da ake awo ga wani abu ga kishiyarsa, auna a ga wanne zai rinjaye. To ai su duk wanda ya ce wa Allah da kafirci, ina abin da za a auna banda kafircin? To amma duk da haka wasu ka ce za a yi. Saboda haka za a auna shi kafiri, a auna a so ƙasa kafircinsa a nan, ba shi da komai a nan kuma shi kenan ya ɗaga shi ya tafi, yana gani ba ya gani ba dai. To haka saboda haka wasu ka ce za a yi wa muminin, za a yi wa kafirin. Wannan shine mafi rinjaye. Allah ce fa man saqulat mawazinuhu, wanda dukkan ma'aunansa suka yi nauyaya da kyawawan ayyuka, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne ma'abota rabauta a ranar alkiyama. Allah ya sa mu ne.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم وأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
To mun ji cewa wanda mizanin sai cika da kyakkyawa ya ɗaga, ai an san dai awon mizani ana saka wani abu a nan, wani abu a nan, wanda ya rinjayi wani shine ya rinjaye. To in aka sa hasanan mumini ta rinjaya, shikenan wannan su ne masu rabo. To wanda kuma mizanin sa ya ƙasa ba, ya zama cewa wani abu ne ya rinjaye kyakkyawan nasa kenan, Allah ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi asarar rayuwarsu, bima kanu bi ayatina yazlimuna, ba kuma komai ya jawo musu wannan asara ba sai abin da suka kasance suna musu da ayoyinmu. Kenan a nan wato waɗanda za awo, sifar awon guda biyu ce, amma wanda za a yi wa, waɗanda za a yi wa awon guda uku ne, su uku ne gaba ɗaya. Mizanin mutane uku yake jira. Akwai muttaqin, mai tsoron Allah. To shine aka gama aka ce fa ulaika humul muflihuna. Wannan mai tsoron Allah shi an zo, shi mai tsoron Allah ya je wa Allah babu kabira. Domin duk wanda yake lazimta tsoron Allah ba baya aikata kabira ba ne, amma zai je babu ita. Ta yaya? Saboda duk in ya samu aikata kabira, to yana yi yana kudawowa ga Allah, baya tabbata, kuma yana ƙoƙarin nisanta ta ƙwarai. Idan kuma wani dalili yasa ya ga ƙafarsa a ciki, to zai janye ta ya nemi gafarar ubangijinsa. To duk mai yin wannan Allah zai taimake shi ya zama ƙarshensa ƙarewar ba ita. To in bai je da kabira ba, amma ba zai fasa zuwa da sagira ba kuma, dan ita wannan makale makale ne ga ta nan, wani baka san makayin ba. To Allah ai ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In dai kun bar kabira, to ƙananan mu za mu share muku su. To kenan kaga idan an je in aka saka kyawawan ayyukansa a nan, a ɗayan me za a sa tunda ba kabira sai sagira? To kuma an ce an share, ba su hasara terin jaye ba. To wannan shi zai faru ga wanda yake muttaki mai tsoron Allah. Sai na biyu, kafiri. Kafiri in an zo shi kuma kamar yadda muka faɗa ɗazu, an zuba kafirci tsaba, ba kuma imani ko ɗaya. Shikenan dandanan mi awo ɗaya ɓangaren zai ɗaga, shi kuma zai tafi sa wuta, wancan kuma ya tafi sa aljanna. Sai a zo da aladu amma na sa ɗaya wa akharu sayyi'a. Eh, Allah kiyashe mu. Eh, cuɗanya kenan. Eh, two in one. Ga kyakkyawan aikin, ga sallah a masallaci, Kuma sabo ya yi kanta, ba wanda aka bari, ba a bar ibada ba, ba a bar saban ba. To wannan in aka je, to shine fa aka zuba kyawawan ayyukan a nan, aka zuba ɗaya ɓangaren na saban a nan, to sai a yi kallo a ga wanne zai rinjayi wani. In ya sa'a kyawawan ayyukan duk da haka sun yi fi nauyi, domin ko da ƙwayar zarra mizanin mai hankali ne ya ji cewa ga inda aka rinjaya, ɗagawa zai. Saboda haka a yawaita ayyuka nagari, ba so ake a yawaita saɓon ba, so ake a bashi gaba ɗaya ma, amma abin da ka kasa bari to lillinka ayyuka nagari kuma saboda irin wannan rana. To wannan kenan. To akwai kashi na huɗu, ba ku tunaninsa ba. Wancan kafiri ne, ba shi da hasana. Wannan mumini ne, hasanarsa ce kusan zalla za a ce. Wannan muttaqin ne, irin waliyan Allah manya-manya na Allah ɗin da na gaba-gaba. To wannan kuma gashi nan dai an je da imani, amma an je da kwaba, kuma an je da aiki. To shi kuma kun ji. To ai akwai na huɗu.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط